اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلوات وسلامه على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Yan wa masu girma wanda ake fara sannan usulul hadisi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yanda aka saba a wannan zaman ana fara gabatar da karanta Misbahur Rawi, shi yasa za mu fara da Misbahur Rawi. Za a tashi wa al-maqbulu hadisi wanda a Bismillahir rahmanir rahim.
هو الصحيح.
Al-maqbul hadisin da yake abin karɓa. Nau'o'in hadisi wanda yake abin karɓa guda 10 ne. Wato hadisi wanda za ta yi a ce an kafa hujja da shi ɗaya ne daga cikin hadisan da aka ba su matsayi, wato a cikin wannan guda 10. Duk wani hadisi da bai samu ɗaya daga cikin matsayin nan ba, to ba za a yi a kafa hujja da shi ba wajen fidda hukunci na shari'a. Illa iyaka yadda muka je a karatunmu na askar, hadisi ra'ifi ana iya kafa hujja da shi a wajen fidda abin da yake mandubi ko makaruhi, amma fa da sharuɗa. To wannan dai za mu karanta a yau. Al-maqbul, hadisi maqbuli huwa sahihu wal qawiyyul jayyidu was-sabitu as-salihu wal mujawwadu wal hasanul mushbihu wal ma'rufu mahfuzuhu qabul zi ma'rufu. Huwa sahihu, hadisin da akan kafa hujja da shi, wato ake karɓarsa ta yi aka kafa hujja da shi, shine wanda aka bashi sunan sahihu, aka ce wani hadisi ingantacce ne. Wal qawi, sai na biyu shine wanda aka ce haza hadisun qawiyyu jayyidu. Sai na uku shine wanda aka ce haza hadisun jayyidu. Wasabitu, na huɗu shine wanda aka ce hadisun sabitu. As-salihu, na biyar shine wanda aka ce haza hadisun salihu. Wal mujawwadu, na shida shine wanda aka bashi sunan mujawwadu. Wal hasanu, sai kuma na bakwai shine wanda aka ce haza hadisun hasanu. Al mushbihu, sai na takwas shine wanda aka ce haza hadisun mushbihu. Wal ma'rufu, sai na tara shine wanda aka ce hadisun ma'rufu. Mahfuzuhu, sai wanda aka ce na goma shine wanda aka ce hadisun mahfuz. Gabulu zai karɓar wa'annan nau'o'in guda 10 ma'rufu, sananne ne wajen malamai. To yanzu za a faɗi kowanne daga cikin 10, meye ta'arifinsa, menene sharuɗansa. Shine aka fara da wanda yake as-sahihu, hadisin da yake ingantacce. Meye ta'arifin hadisi ingantacce shi za a faɗa a nan. Muttasilul isnadi ma shazza wala ullila bil adali bi rab'in kamula an mithlihi sahihu ay li zatihi wa shurida as-sama'u fi asayhi aw al-liqa'u was-sahihu al-wafi shurudahu la qad'a illa ma fi sahih Muslim ma al-Bukhari lam yuntaqad huqiqa fil muhtari. Wa qawluhum asawu ma fil babi la yaqri bi sihhatin aradul afrala ولا تقل ذا في حديث أو سند أصوه إلا للصحابي أو بلد عن قيس إسماعيل للصديق أصوه للإسناد وللفاروق ابن شهاب أي عن الصائب أو عن سالم عن أبيه أنه رأوا ولعلي جعفر أي عن أبيه عن جده عنه وعنه من به بل أعرج أي عن عبيد الله عنه وأعلى ما لعبد الله الشافعي عن مالك عن نافع عنه ولم يأت سوى في أربع في متن نهي النجش والمزابنة وهبلة ولا يبيع مبينة.
Sai kuma mu tashi sun Ubaidullahi ɗin, muna dai da minti 10 ne yanzu. A muttasilul isnadi, hadisi wanda yake isnadinsa ya sadu. Shi hadisi wanda ake cewa hadisun sahihun shine hadisin da ya cika sharuɗa guda biyar. Sai hadisi ya cika sharuɗa guda biyar sannan ne za a ce haza hadisun sahihun, wato wannan hadisi ne ingantacce. Abu sharaɗi na farko shine ya zamo isnadinsa ya sadu, tunda aka fara daga wanda ya ruwaito da na sama da shi, da na sama da shi, da na sama da shi, har ya kai ga sahabi, ba wanda aka sami inƙida'i, kowanne a ciki ya karɓa wajen na sama da shi. Shine sharaɗi na farko, wato an samu abin da ake kira ittisalul asanidi. Ma shazza, sharaɗi na biyu, kada ya zamo ya gamu da shuzuzi. Nan gaba za a yi bayanin me ake kira shuzuzi. In hadisi ko da ya sami ittisalin isnadi amma ya zamo ya haɗu da shuzuzi, to wannan ba za a ce hadisun sahihun ba, ba za a ce ya samu sifar inganci ba. Wala ullila, a sharaɗi na uku, kai ya zamo yana da illa. Shi ma dai illar za a faɗiya a nan gaba me ake kira illa. Bil adali, sharaɗi na huɗu, ya zamo wanda ya ruwaito shi adali ne, ya zamo adali ne, ya cika duk abin da ake buƙata na adalci. Bi rab'in kamula, ya zamo sharaɗi na biyar shine ya zamo kiyayewarsa ta kai inda ta kai. Dan ya zamo adali amma kiyayewarsa ba ta kai yadda ya kamata ba, ba za a ce hadisin ingantacce ne ba. Wato sai ya zamo dukkan wanda suka zo a isnadin adalai ne kuma rabidai, rabɗin kuma nasu kiyayewa ta kai yadda ake buƙata. An mislihi, ya zama ko ya karɓo daga kamar sa har a kai ƙarshe. To wannan asahihu shine hadisi ingantacce. Wato tayi a ce asahihu din shine mubtada, muttasilul isnad ya zama shine labarin. As-sahihu hadisin da yake ingantacce muttasilul isnad, to har kuma zuwa ƙarshe. Ya zamo kenan an gabatar da labari akan mubtada. Ta yi kuma a ce muttasilu din shine mubtadan, as-sahihu ya zamo shine labari. Yanda dai Suyuɗi yake faɗa a Farida ko cewa idan da mubtada da labari duk sun zo ma'arifa, to kana da dama ka ɗauki duk wanda ka so a ciki ka ce shine mubtada, ɗayan ya zamo labari. Wannan dangane da nahawu, amma ita balaga za ta ayyana wanne za ka ɗauka. Shi yasa a gane daman sai nahawu ya gama magana sannan balaga kuma ta zo ta yi tata magana. Yawa hukuncin balaga sai an wuce hukuncin nahawu sannan ita take zuwa ta yi nata a hukunci. Shi kuma nan a sayi a gane dangane da nahawu dai za a ce na'ati ne an shafe man'utinsa, kamar an ce alhadisu sahihu, alhadisu ɗin shine man'utin da aka shafe. Wa ma min alman'uti wan na'ati uqil yajuzu hasfuhu wa fi na'ati yajuz. Ai li zati, wanda shi sahihi a gane iri biyu ne. Hadisi sahihi iri biyu ne. Akwai alhadisu sahihu li zati, hadisi wanda yake ingantacce shi a kansa, wanda baya buƙatar sai ya samu taimakawa kafin a ce ya samu siffar siha. Ko da ba wani wanda ya taimaka masa to ya samu siffar siha, shine sahihul li zati. Wasu riƙa sama'u fi asahihi, shi kansa asahihu li zatihi hawa hawa ne. Akwai wanda yake asahu sahihi, ya fi kowanne inganci a cikin hadisin ingantacce, wanda irin wannan shine sharaɗin da Buhari yake da shi a cikin hadisin ingantacce, shine cewa dole kowanne daga maruwaita a tabbatar ya ji daga na sama da shi. Ba wai kawai a tabbatar da cewa sun haɗu ba, a'a sai ma an tabbatar da cewa ya ji. Awil liqa'u ko a'a, abin da aka sharɗanta shine a tabbatar sun gamu. In an tabbatar sun gamu kuma ya ce ya ruwaito daga gare shi, ai shikenan. Wanda wannan shine sharaɗin Imamu Muslim. Sharaɗin Imamu Muslim a siha bai kai kamar na Imamu Bukhari ba. Wannan yasa malamai da yawa suka fi gabatar da shi Buhari akan Muslim, Jami'u Sahih na Buhari akan Jami'u Sahih na Muslim. Wannan kenan. Wasahihul wafi shuruɗahu, hadisi ingantacce wanda ya cika dukkan sharuɗan da ake buƙata na ingancin hadisi. La qad'a, ba za mu yanke ba da cewa lalle annabi ya faɗa. Shi yasa dan an ce wannan hadisi ingantacce ne, sai wani ya rantse cewa wallahi in ba annabi ba ne ya faɗi wannan maganar matarsa sakakkiya ce, to za a yi kunci da cewa matar ta saku. Matuƙar dai hadisin ba mutawatiri ba ne, bai kuma zamo a cikin wanda za a faɗa nan gaba ba. Shine illa ma fi sahihi Muslim, sai wanda yake ya zo a Jami'u Sahih na Imam Muslim ma al-Bukhari, tare da Jami'u Sahih na Buhari. Hadisi ingantacce wanda yake ahadi, amma ya zama Buhari ya ruwaito ko Muslim ko ma dukkaninsu sun ruwaito, to wannan in wani ya rantse cewa wannan hadisin manzo Allah ya faɗa, in manzo Allah bai faɗa ba matarsa sakakkiya ce, za a ce matarka bata saku ba, saboda al'umma ta karɓa abin da Buhari da Muslim suka ruwaito karɓa ƙarfa cewa lalle an tabbatar haka ne. Lam yuntakat, matuƙar dai ba cikin 'yan hadisai kaɗan wanda Buhari ya ruwaito ko Muslim ya ruwaito ko su biyu masu ruwaito, amma ya zamo akwai magana a kai. A gaba ɗaya malamai suna faɗa a cikin Buhari da Muslim akwai hadisai wanda sun kai 214, wasu a ciki duk sun ruwaito su, wasu a ciki Buhari ne kaɗai ya ruwaito, wasu Muslim ɗin ne kaɗai ya ruwaito, wanda waɗannan hadisan akwai magana a kansu. Yawa hadisan kamar 214 gaba ɗaya, na Muslim sun fi yawa a ciki, sannan shi na Buhari. To a hadisin da yake Buhari ya ruwaito kuma ya zama malamai ba su yi wata magana a kai ba, wato baya cikin waɗannan hadisan, ko Muslim ya ruwaito ya zama baya cikin waɗannan hadisan, to wannan za a yanke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Hakika wannan magana ita ce aka tabbatar da ita, abin da Ibn Salah ya faɗa a kai liqa fil muhtari, a zance abin zaɓi wajen Ibn Salahi da Ibn Kasirin da Suyuɗi da yawa daga malamai da sun tafi akan wannan. Amma Nawawi ya ce a aiko wannan ɗin ma dai ana kyakkyawan zaton manzon Allah ya faɗa ne, ba za mu iya yanke da cewa manzon Allah ya faɗa ba. Wannan kenan. Wa qauluhum, da sukan ce asahu ma fil babi, wannan hadisin ya fi kowane hadisi inganci a wannan babi. Da malamai sukan ce wannan hadisi ya fi kowane hadisi inganci a wannan babi, kama a babun wata ibada ko babun wata farla ko babun wani abu ne, a ga wani cikin malamai ya ce wannan hadisi ya fi kowane inganci. La ya ƙaribi sai hatin, ba wai ya hukunta cewa hadisin ingantacce ba ne. Ta yi da aka ce ya fi kowanne inganci ingantacce ne, ta yi da aka ce ya fi kowanne inganci kyakkyawa ne, bai kai matsayin a ce ingantacce ba. Ta yi ma da aka ce ya fi kowanne inganci rarrauna ne, amma dai sauran wanda suka zo a babin sun fi shi rauni. Shi yasa abin da ake nufi da irin wannan aradul afrala, suna nufin shi ya fi kowanne dama-dama, cewa ya fi kowanne dama-dama. To alhamdulillah, ko mu tsaya a nan a cikin minti 10 gashi an cinye 8. Akwai ragowar hadisai wajen baitoci wajen guda 7 da ba a yi ba ko?
Na'am.
To na sai mu tafi ga shi wato wannan ɗin kenan na Umdatul Ahkam.